Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu ta ci kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. Tun da farko ma, kafin in fara bayani akan bidiyon namu, dan Allah dan Annabi muna roƙon ku, idan muka koya muku wannan abun, ba mun koya shi ba ne domin ku je ku cuci wani ko kuma ku zalunci wani. Mun koya muku ne domin ilimi, domin kuma ku ƙaru, domin ka a je a yi muku haka nan ko kuma ka amana kusa da ku, ko kuma ko da an yi hakan su za ku iya gane wannan abun ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Na faɗa muku, duk wanda ya bi wannan hanya ya je cuci wani, ni dai ba da hannuna ba, na koya muku ne domin ilimi. To dan uwa, ina so idan kai sabo ne a channel ɗinmu, kafin mu je a darasin namu, ina so ka danna mana alamar subscribing. Za ka ganta a ja, sai ka taɓa mana alamar subscribing kamar haka. Bayan ka taɓa alamar subscribing, za ga alamar ƙararrawa, ga ta nan ta bayyana, sai ka taɓa mana ita kamar haka, sai ka zaɓi wannan ta sama. Sannan ɗan uwa, idan kana da kirki, sai ka daure ka danna bidiyon ga alamar liking kamar haka, domin alamar liking tana sa bidiyon ya girma domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. Sannan za ka iya taɓa nan wurin domin kai mana sharing ɗin bidiyon mu, sai ka taɓa kan nan wurin. So kana taɓa nan wurin, za ka ga duk wani chatting da ke Telegram, Messenger, ga su nan WhatsApp, Facebook da sauransu, sai ka iya mana sharing ɗin bidiyon. Sannan zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment da saman description. Idan an ce saman description, shine za ka ga alamar ɗan arrow, gashi nan. Idan kana kallon bidiyon ga, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, idan na ajiye link ɗin anan, za ka ga inda nake cewa ga link ɗin application, sai ku ɗauka ku yi downloading. Sannan kuma wajen comment na farko, so kai tsaye za ka ga wajen comment nan wurin, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, so nan wurin ma za ka ga inda nake cewa ga link ɗin application ɗin, sai ka taɓa, sai ka yi downloading ɗin shi. To yanzu kai tsaye mu je a darasin namu. Sannan kuma idan ba gani ba a wannan wuri biyu ɗin, to kar ka damu, zan je in nuna muku yadda ake ɗauko shi a saman Play Store. Sai ka zo kai tsaye, sai mu zo sai mu shiga cikin Play Store ɗin mu, gashi nan. Yanzu haka muke gani mun shiga cikin Play Store ɗin mu, sai ka zo sai ka danna a nan wurin searching ɗin wannan, sai ka saka. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo sai ka rubuta WhatsApp, gashi nan, WhatsApp Ring. Bayan ka rubuta WhatsApp Ring, kawai tsaye sai ka danna searching ɗin wannan. So kana danna searching, gashi nan zai kawo maka application da yawa da yawa. To da mu da wani za mu yi amfani? Kai tsaye sai mu zo sai mu yi amfani da wannan zaɓin, gashi nan, nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. To wannan na bakwai da shi za mu yi amfani, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, gashi nan kuna ganin application ɗin mutum 3,000 sun yi review a kan shi. Sannan bai da nauyi, yana ɗaukar mega 8.9. Sannan daga ɗan shekara 3 abin da ya samu zai ɗauko shi. Sannan mutum 500,000 sun yi downloading ɗin application. Kai tsaye sai mu zo sai mu danna a saman install ɗin wannan. So kana danna a nan install ɗin, kai tsaye gashi nan, sai kun ɗan yi haƙuri, yanzu zai je ya fara sauke mana, da yake application ɗin bai da wani nauyi. Gashi nan kuna gani har ya kai wajen 60, 75, 87. So gashi nan kuna gani har ma ya kammala. Shikenan, abin zai kawai zai mana installation a saman wayar mu, zai sauke mana a saman mu. Gashi nan yanzu yana mana install domin ya sauke a saman wayar mu, domin mu je mu ci gaba da amfani da application ɗin. Sannan yana faɗa muku yan uwa, kan wani bi wannan hanyar dan Allah, domin ya je ya cutar da wani wanda bai ji bai gani ba, ko kuma ka cutar da wata, ko kuma ki cutar da wani wanda bai ji bai gani ba. Na nuna muku wannan abu ne domin ilmantarwa. So idan application ɗin ya buɗe ma a wannan fuskar, kai tsaye a nan wurin zaka iya ka buɗe shi a nan wurin saman profile ɗinka, ka taɓa wannan ouvrir ɗin. Kana taɓa ouvrir zai buɗe ma. So ni yanzu bana son in buɗe shi a nan wurin, so nake in je in buɗe shi a saman fuskar wayana. So bayan ka fita, sai ka ja, sai ka buɗe application ɗin kamar ke gani. So gashi nan yanzu wannan shine application ɗin namu. Kai tsaye me zani? Sai yanzu sai in taɓa shi kamar hakan ga. So bayan na taɓa application ɗin kamar gani, gashi nan yanzu sai ku ɗan yi haƙuri domin ya samu gindin zama a saman wayan mu kenan. Ko menene, idan sabo ne, dole sai ya yi settings domin wanda zai ba shi damar yin amfani a saman telephone ɗin namu. To sai ku ɗan jira yanzu ya gama duka setting da za yi domin ya buɗe mana. So gashi nan za su kama talla, sai ka kulle wannan tallar. Bayan ka kulle wannan tallar, so me gashi nan zai buɗe mana fuskar. Me za ka yi? Kai tsaye sai ka sa ka sai ka ja nan wurin, sai ka sake ja. Bayan ya buɗe mana fuskar, sai ka zo sai ka taɓa kan nan wurin hakan ga. Bayan ya buɗe ma nan wurin, gashi nan kana gani, sai ka zo sai ka taɓa OK. So bayan ka taɓa OK, so takasisi kuna gani WhatsApp ne. So nan wurin kuna gani, nan wurin idan ka ja, so nan idan akwai status nan za ka ga status. So nan wurin appel, gashi nan da sauransu, kuna gani takasisi WhatsApp. To me za ka yi? Kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa kan wannan plus ɗin wannan, sai ka dafa ta kamar haka. So bayan ka dafa ta, sai ka zo sai ka taɓa bisa wannan zaɓin na farko. So bayan ka taɓa bisa wannan zaɓin na farko, sai zai baka wannan zaɓukan, sai ka taɓa wannan zaɓin, sai ka ce autoriser. Bayan ka ce autoriser, to me za ka yi? Nan wurin zaɓin ga na farko, so nan wurin za ka sa sunan mutumin da za ka yi wanda kake son Misali kamar a ga da shi kake chatting kuma yana maido ma kai tsaye, sai ka goge nan wurin. Me wani suna ya kamata in yi? Bari in ga wani, bari in zo in sa Fati kamar haka. Bayan na sa Fati sosai nan wurin ana son ka zo ka sa foto wanda za ka yi amfani da shi. Misali sai a ƙaddara kamar foton Fatin ne kawai tsaye, sai ka zo sai ka taɓa a wurin. Kamar yadda gani, kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa kan wannan ɗan aron. So bayan ka taɓa, kai tsaye zai buɗe ma nan wurin. To sai ka shiga cikin gallery ɗinka domin ka ɗauko foton, sai ka taɓa gallery. So bayan ka taɓa gallery ɗinka, so gashi nan zai buɗe maka fotuna, gasu nan. So bari in zaɓi wani foto, misali in ga wani foto za mu yi amfani da shi. Ba sai in ɗauki wannan foton kawai, misali sai in ce shine foton na Fati. To duka ya danganta. To bayan ka zaɓi wannan zaɓi, me ya kamata ka yi? Sai ka zo nan wurin, sai ka taɓa akan nan registry ɗin wannan. So bayan ka taɓa registry, kai tsaye gashi nan kuna gani Fati, sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So bayan ka taɓa shi, gashi nan takatis WhatsApp ne, gashi nan kuna gani. Me za ka yi? Sai ka zo nan, idan kai ne za ka yi saƙo, misali muƙaddara ita Fati ta fara taɓo ka, sai ta yi hanga, sai ga haka assalam an turo maka kenan. Fati ce ita ta taɓo ka ta ce ma assalam, kai kuma sai ka mai da hanga wa alaikum salam. Haka an taɓo ka, ka maida. Gashi nan kuna gani za ka yi chatting dai. To idan za kana son ka yi kamar turo maka ne aka yi, sai ka taɓa bisa wannan zaɓin wanda ya bi dibi, sai ka taɓa shi hanga. To idan kuma kai ne za ka tura, bayan ka yi rubutun sai ka zo sai ka taɓa a bisa wannan zaɓin. Yanzu nan gashi nan kana gani an yi ma sallama, ka mai da sallama, an sake yi ma rubutu, ka sake mai da écrit. To idan kuma foto ne za ana son hoton yayi kamar turo maka shine aka yi, kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa kan nan wurin. Daga tis dai da ka san wasu, bayan gashi na buɗe ma nan fuskar, kawai sai ka taɓa. To misali ana son nan wurin turo maka ne aka yi, sai ka taɓa a nan wurin. Bayan ka taɓa nan wurin, zai buɗe ma nan wurin, sai ka taɓa gallery. Bayan ka taɓa gallery, gashi nan zai buɗe ma nan fotunan ka na wayarka, sai ka zaɓi foton kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, gashi nan, ma'ana Fati ta turo ma foton nan. Kai kuma me ya kamata ka yi? Kai tsaye idan kana son ka ce yayi, sai ka yi hanga yayi kyau, kawai sai ka rubuta haka, tura mata yayi kyau. Idan kuma kai ne zaka tura, sai ka taɓa a wurin nan wurin, sai ka zaɓi wannan zaɓin na saman moi, moi ma moi na nihin kai, sai ka taɓa gallery, sai ka zo sai ka zaɓi foton da kake son ka tura. Kana taɓa haka, gashi nan kana gani kai ne ka tura. Gashi nan duka idan dai kana buƙatar wani abubuwan su ma gasu nan, kai tsaye zaka taɓa an turo ma, ka maida. Gashi nan duka dai takatis yadda ka san WhatsApp kamar shi gani nan wurin. Misali mu ɗauka gashi nan an yi ma vocal second 15, kuma idan kai ne za ka maida nan wurin, kai ma sai ka zaɓi moi hanga, gashi nan ka tura. Duka dai abun bai da wata wahala, gashi nan kana gani. To yan uwa, da Allah kar wani bi wannan hanyar domin ya je ya cutar da wasu waɗanda ba su ji ba su gani ba. A nan wurin nake ce muku bisalam. Sannan zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment na farko da saman description. Kar ku manta da yi mana sharing ɗin bidiyo mu, ku kasance da mu da ku TV a kowane lokaci domin samun bidiyoyi masu zafi.